الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna Suratu Taha, kuma muna wata mai albarka, shine watan da kowa ya sani, wato shine watan da ake kame baki da ci da sha da waɗansu harkoki wanda ya shafi iyali, duka kowa ya sani, ba sai na maimaita ba. Tun muna yara ana cewa azumi, har waɗansu suna sa sunan wato 'ya'yansu su ce Azumi ko saboda albarkan wato suna mai kyau. Wannan kuma Allah ya muku albarka. To Allah ya ma azumin albarka. Wato mata mai suna Azumi kenan. Kuma akwai namiji ma ana ce mishi da Azumi ko? Ni na san waɗansu. To duka Allah ya musu albarka. Da ku da mu gaba ɗaya, ji Fantami ya ce Allah ya tsunduma a aljanna. Aljanna ba ba son wuta ko? To ku yi ma mazajen ku biyayya. Allah ya tsunduma ma aljanna. Ai wuta ba kyau, ko na duniya ba daɗi. To ba ni Qur'ani mu je mu ji.
قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري.
Na'am. To Annabi Musa yana addu'a, yana roƙon Allah, Allah wato kada wato ya sanya mishi sauƙi a ƙirjinsa, wato ya buɗe mishi ƙirji wato na daga haƙuri. Mata in ba ta yi haƙuri ba, ba za ta iya zaman aure ba. Kai kuma wato in ba ka yi haƙuri ba, ibadan Allah nan ma ba za ka iya yi ba. Ashe sai an yi haƙuri ake ibada. Kuma wato ibadan nan wato wanda ya ce a yi sallah shine ya ce a yi aure, wanda ya ce a yi azumi shine ya ce mata ta yi ma mijinta biyayya, yana da daraja a kanta. To kaga in baki da haƙuri, to ba za ki zama haka ba. Wa yassir li amri. Kuma Annabi Musa yana addu'a, Allah ka sauƙaƙe mini al'amarina, wato kai komo na, wato Ubangiji ka sauƙaƙe mini, mu ma Allah ka sauƙaƙe mana. Sai kuma ya ce me?
واحلل عقدة من لساني.
Wahalul uqdatan min lisani, kuma ka kunce mini kullin da ke kan harce na ko gargadan da ke kan harce na. Malamai sun yi maganganu da yawa, amma na san tun da kun sani wannan magana ba sabuwar magana ba ce, bellantana mu je wato ko magana mai wahala, bellantana mu ce mu nemo muku maganganu da yawa na ɗalibai. Dai kisosi ne kun sani, waɗansu sun kawo kissa cewa Annabi Musa wato harcen shi kaman zai ce ruwa, sai harcen shi yana, kun gane irin shi, akwai irin waɗannan mutane. Kuma magana na biyu, wasu suka ce a'a, shi Annabi Musa saboda wuta ne ya yana gidan Fir'auna ana renon shi. Sun kawo wannan kisa, ana renon Annabi Musa, sai Fir'auna rannan Annabi Musa ya ja gemun Fir'auna. Da ya ja gemun Fir'auna, Fir'auna ya ji gemun nan, wato ya ji zafi sosai. Da ya ji zafi ya ce, "Wannan ba yaro ba ne, Zan kai shi barzahu, wato zan kashe shi. Sai matansa ta ce, "A'a, a'a, ai wannan yaro ne, ai ba ga gani, ai yaro ne, ka gwada shi mana ka gani." Sai ce kuma gaskiya ne. To shine malamai suka ce, wasu suka ce dabino aka gwada shi da shi da wuta, wasu suka ce a'a, abu mai kyalli aka aje kaman gold aka aje kuma da wuta. To Annabi Musa yana zuwa yana rarrafe zai je wajen abun wutan, ga wuta ga gold kusa, ko kuma ga dabino ga wuta kusa. Sai Annabi Musa an ce yana so ya ɗauki abin da ba wutan ba. So mala'ika Jibril wato sai ya ce, sai ya tura hannunsa wato ya ɗauki wannan. Duk dai malamai za ku ga kisosi da aka kawo akan wannan. An ce to shine Annabi Musa da ya ɗauki wutan, yana ɗaukan wutan sai ya saka a bakin shi, to sai wutan ya ƙone shi. Da ya ƙone shi sai ya cire. Amma kaga in Allah ya ga dama ko ya sa wuta a bakin shi ba zai ƙone shi ba. Ai Allah yana so ya nuna ma Fir'auna, wato a buga kwakwalwan Fir'auna, tunda ai shi ya ce ma baya so ma a haifi mutumin da zai zo ya zama mulkinsa zai ƙwace. Kuma ai kaga sanadiyan karya mulkin shi bin Annabi Musa ne ya je ya mutu a ruwa, ko ba haka ba ne? Shi Annabi Musa ya bi Annabi Musa ne, ba Annabi Musa ne ya kashe shi ko ya mishi wani abu ba. A'a, shi ya bi Annabi Musa ne zai kashe shi, shine sai shi ya je ya fada ruwan, ruwan kuma Allah madau sarki ya kashe shi. Ko in za ka tona rami, mata da kishiyoyinku ko kuma da abokanan zamanku, in za ku tona ramin mugunta, ku tona gajere, in kun fada ciki za ku tsallake. Har waɗansu sun taɓa kawo wani kissa, amma wasu suna cewa bai inganta ba, wasu kuma suka ce ya inganta. Wasu suka ce wannan labari da suka kawo, sun ce wata rana akwai wani cikin Ƙuraishawa bai da lafiya. Cikin Ƙuraishawa, babba ne daga cikin Ƙuraishawa, bai da lafiya, amma ba wai rashin lafiya yi na gaske ba. Shiryawa ya yi, ya ce a je a gaya ma Annabi Muhammadu, in an gaya mishi ban da lafiya zai zo ya gaishe ni. Ashe sun tona rami ne, da suka tona babban rami a cikin a gidan, kuma a cikin ɗaki, sai aka samu taburma irin na kaban na misali, taburma mai kauri. To sai aka saka shi akan rami, aka kwashe ƙasar, shi kuma sai mutumin sai kwanta a gaban ramin, ma'ana yama ramin na gaban mutumin, amma shi kuma yana bayan ramin, wato yana gado. To da nufin idan manzon Allah ya shigo, in ya zo yana zaunawa a ramin akan tabarma, to tabarman sai ya burme da shi, yana burmewa da shi, to kawai sai su ƙara ƙasa a kai, kawai sun binne shi kenan. To an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa, yana zuwa, aka je aka gaya masa wani bai da lafiya. Wato da na ɗauko muku labarin duka, amma bari in yi shi brief. Sai aka ce manzon Allah wani bai da lafiya. Manzon Allah hakan kuma da yake sun san halin shi yana da kirki, saboda haka sai manzon Allah ya taso. Shi kuma wannan sai ya kwanta akan gado, kuma akwai mai ba da sako yana ƙofa yana gadi, ma'ana wani in manzon Allah yana zuwa zai gaya masa. Sai can manzon Allah yana zuwa, sai wannan mai gadin sai ya gaya ma, zai faɗa ma shi mara lafiyan wanda ya pretending, ma'ana wanda ya yi kaman bai da lafiyan, sai ce to gashi can fa yana zuwa. Sai wannan ya kwanta kawai a gadon, yana gadon kuma ga tabarma a gaban rami, sai yana irin makyarkyatan nan kaman wato ciwo ya yi zafi. Manzon Allah yana zuwa, yana zuwa, aka ce sai Jibril, mala'ika Jibril ya ce masa an tona rami a gidan, in ka zo ka koma, kada ka shiga. Kun gane? Wasu malamai suka ce to manzon Allah yana zuwa, sanda ya zo gab da kofan, sai manzon Allah ya yi kaman ya juya, inda dai suka kawo labarin, sai ya yi kaman ya juya, yana juyawa. Saboda haka sai mai gadi ya ce, "Ah, kuma na ga kaman manzon Allah ya juya ba." To wannan din sai ya tashi a firgice akan gadon, yana tashi a firgice, shi sai subula a rami. Ya manta akwai rami, sai ya taka tabarman, sai burme rami ho. To da ya fada ramin, aka yi aka yi a fitar da shi, aka kasa. In an sa igiya sai rami ya ƙara zurfi. Duk abin da aka saka a ramin sai rami ya ƙara zurfi. To sai shi mutumin da yake cikin rami ya ce ku gaya masa gaskiya, ku je ku gaya masa gaskiyar labari, na shirya tricks ne, na shirya mugunta ne, in ya zo ya fada wannan rami, in ya fada kawai mu abun nan nashi, amma babu wanda zai fitar da ni bisa harsasai na, wato hange na, sai shi mu Annabi Muhammadu.
Aka je aka gaya ma manzon Allah, manzon Allah ya ce na san labarin, amma sai aka ce wai a labarin kenan, sai aka ce manzon Allah sai ya taso, yana zuwa sai ya ce masa, idan mun fitar da kai, in na fitar da kai za ka yi imani? Ya ce in an fitar da ni zan yi imani mana, ai na san kai manzon Allah ne, in ka fitar da ni zan yi imani. An ce manzon Allah sai ya sa hannunsa, yana sa hannunsa ramin sai ya daɗu kawai, ramin wato sai ya turo mutumin, sai manzon Allah ya kama hannunsa. Manzon Allah akwai ƙarfi, sai ya kama hannunsa sai ya fito da shi. Yana ya ce yaya maganar imani? Ya ce ba zan yi ba. Na ce manzon Allah yana da ƙarfi. Wata rana wani mutum ya zo, ina ga ko sunan shi Ruka ne in ban manta ba, ya zo ya sami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kai rasulullahi ne mu yi kokowa. In mun yi kokowa, in ka kada ni to na yadda kai rasulullahi ne, in kuma na kada kai shikenan.
Allahu akbar.
Sahabbai suka ce a babu, kawai mu ka zo ka yi da mu. Ya ce a ku ƙyale shi, ka shirya. Aka zo za a yi kokawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce bismillahi. A manzon Allah ya kama shi suka fara kokawa, manzon Allah sai ya daga shi, sai Nana shi a ƙasa. Pop! Da ya Nana shi sai ya ce ai shi bai shirya ba ne. Aka sake cewa to yanzu ka shirya. Daga nan ne aka samu irin in za a yi abu akwai a samu rafilin ne ko menene? Captain wanda zai ba da umarni.
Referee.
Saboda haka kaga ko wrestling ai akwai wanda zai dinga Yawa, wanda zai dinga ba da umarni.
Shine referee.
Saboda haka sai mai ba da wani ya zo ce to a tambaye shi ya shirya, aka ce eh ya shirya, ya gyara, ya gyara, ce ya shirya, ya sake kawo sura, manzo Allah ya daga shi Nana shi, sai ya ce a ya zo ne zai dan gyara ne, shine ya subule, don haka a sake kokowa. Kai so uku ana Nana shi da ƙasa, daga ƙarshe kawai zaka ce kai ya ka gani? Sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka la rasulullah.
Sallallahu alaihi.
Saboda duk wani training na kokawa, duk wani tricks ya riga ya koya, ya iya, ya yi training, yana gani kawai zai winning. Sunan shi ne na manta, amma bari zan ɗauko, zan dubo labarin in baku labarin. Ko Ruka kace ko? Ruka ne ko? To zan baku labarin shi har abin da ya yi a cikin addinin musulunci. To wannan su annabawa akwai miracle da ake ba su, kuma ana iya sawa. Akwai wani wata rana kuma wani ya zo da doki, ya zo da wata 'yar gajeruwa abun, sai to in an zo ana tseren sai a ce to a yi tseren. To akwai wani dokin manzon Allah sallam, har sunan raƙuman da sunan dawakin na taɓa yin lecture amma na manta sunan abun nan, dabbobin manzon Allah sallam akwai sunayensu. Ana saba dabba suna ai, ko ba ku sani ba? Ehe, saboda haka sai manzon Allah sallam in an zo tsere da doki, to dokin manzon Allah sallam yana wuce na kowa. Sai rannan wani Bayahude sai zo ya ce ma manzon, ya ce a bashi izini a haɗa dokinsa da dokin manzon Allah sallam, shi yana gani yau sai ya wuce dokin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka zo tunda an saba koyaushe kawai ana wucewa, da aka zo aka haɗa, sai Allah yana so ya nuna muku cewa duniyan nan wata rana ka ji daɗi, wata rana, amma ana so a gwada mutane ne. Shine da dokin ta zo da ta wuce, sai ta wuce na manzan Allah sallam. Amma ba wai ta wuce ta ba ne, a'a, Allah yana so ya gwada wani abu ne. Sahabbai sai suka ji wani iri a cikin zuciyarsu, irin ba su ji daɗi, bai kamata ba, don zai je yana ta alfahari yana bobo. Ina fata an gane wannan abin da yasa na ɗauko muku wannan. Wata rana za ki ganki a makaranta kina cin number one, ko 'ya'yanku suna cin number one, wata rana don sun ci number two kada ku yi fushi. Allah yana iya jarraba ɗan adam. Ina fata an gane. Wata rana kuma kullum abin da yasa na ɗauko labarin, wata rana kullum ana cin riba, ana kasuwanci, ana cin riba, ana cin riba, to ran da aka faɗi kar a yi baƙin ciki. Ina fata an gane. Wata rana kullum ana da lafiya, kullum ana da lafiya, lokacin da Allah ya jarrabe ki da ciwo kada ki yi baƙin ciki. Akwai waɗanda in Allah ya jarrabe su da asara zagi suke yi da maganganu munana. Waɗansu ma sai ka ga idan aka yi musu mutuwa ko kuma aka yi musu ciwo, wannan ciwo, wannan ciwo, wasu ka ji sun ce Allah me muka maka? Ba kyau, wannan ba ɗabi'an mutanen kirki ba ne, kada ku yi wannan. Dalilin ɗauko wannan labari kenan. Ina dai kun gane abin da nake nufi. To kuma ni kabara guda ɗaya. Yawwa, ko ni ko kufa. Na ga akwai sanyi ne ko?
Kace wai me?
Wahlul uqdatan min lisani.
Wahalul uqdatan min lisani. Allah ka kunce mini kullin da ke kan harce na, ka kunce mini kulli, wato gargadan da ke kan harce na, Allah ka kunce mini.
Yafqahu qawli.
In ina magana, wato mutane su riƙa fahimtar magana na ɗaya bayan ɗaya, yana fita wato mai kyau. Wannan ni'ima ne a maka harce, wato a maka harce da labba, kana magana mutane suna ganewa. In ba ni'iman Allah ne, amma mutane suna mantawa. Ka ji muryanka yayi zaki, ko ki ji muryanki yayi zaki, wata rana kina magana ko tari ba za ki yi ba, sabon ni'ima. Wata rana sai ki shafe sati guda wallahi baki aticawa ba, sati guda. Duka wannan ni'imomi ne fa. Wata rana kuma wallahi sai ki shafe wata cur, wallahi ko ciwon kai baki ba. Wannan duka ni'ima ne, ko kuna mantawa ashe? Wata rana kuma wallahi sai ki shafe wata wata cur, kullum miyanki daga ko da manja ko da man gyaɗa, kina zaɓen wanda kike so kawai za ki yi miya. Akwai wanda za ta yi wata cur kullum miyanta da nama. Da kun ɗauka ba ni'ima ba ne? Ni'ima ne ba, ni'ima ne. Akwai wanda za ka ganta wato kowane rana sai ta canja kaya. Duka wannan ni'ima ne, ko kuna mantawa?
Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Innal insana lazalumun kaffar.
Wa in ta'uddu ni'matallahi, Allah ce inda za ku irga ni'imomi da muka ba ma 'yan adam, ko mata ko maza, 'yan adam da suke doron ƙasa, ni'imomin da muka ba ku al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ku iya irga ni'imomin da muka ba ku. Sai dai ɗan adam, kash, ɗan adam mai zaluntan kansa ne, yana zaluntan kansa, yana manta da ni'imomin da Allah ya bashi. Saboda haka sai ya ce wahalul uqdatan min lisani, suran mu kenan, ka kunce mini kullin da ke kan harce na, in ina magana yafqahu qawli, wato mutane su riƙa fahimtar magana na. Ina fata an gane. Ana son malami ya iya yare kala kala saboda da'awa na addini. Kun gane? An ce mun karanta a tarihin history Annabi Idris, yare wajen 72 yake ji. To ana so a duniyan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana so ka iya Fulatanci, ka dinga da'awa da shi. Ta nasti ha Fulɓe, a wolwu be Fulfulde, wala ko yali ma. Ta wolwu be Hausare kawai, wolwu be Fulfulde, a janga hadisi be Fulfulde, a janga deftere Qur'an be Fulfulde, a janga wato deftere fiqhu be Fulfulde, wala ko yali ma, wolwu be Fulfulde. To yimɓe ɗon faama, to ɗo ma ta heɓi iri ɗo, ekkito an kam. Wato in ka samu irin wannan ka koya ka iya. Babu laifi kuma in ka shiga wajen wato Larabawa, in ya zo za ka iya kiransu, ka kira su kai ma da Larabci, ka kira su. Kar ka ce wai yarenka ne kawai za ka iya. In dai za ka iya, faɗaɗa yarenka. Saboda haka shi yasa ina ganin wato ba burgewa ba ne wai kai ka iya yaren gidanku ne ko kuma yarenka ne, kana ganin wai abun kunya ne, you know, ni yanzu I am kaza, I am DR. Kun dai gane abin da nake nufi ko? I am DR, I am
PhD.
Min wato wannan ba zan yi wannan yaren mu ba. In ana mishi yare ma baya so ya yi. Wato shi yana ganin ko kaki duk yadda hankaka ta canza tsalle, hankaka ce. Kuma duk yadda belbela ta yi wanka, belbela ce. An riga an halice ka da yarenka, yarenka ka riga ka zo da shi, yi amfani da shi kawai, babu damuwa. Ina fata an gane. Da masu ɓoye gidajensu mata, saboda wai don su talakawa ne sai su ɓoye gida, ba kyau. Ki nuna ma mutum in dai duniya yake so, in don Allah yake son ki, ko ya ga gidanku kamar ko gidanku a cikin buka ne, in dai yana son ki don Allah zai so ki. Kada ki damu. Akwai waɗanda suke ɓoye iyayensu ma mata. To ke in kina so ma mahaifiyarki kina so ta yi gaye, ke ba za ki je ki so mata kaya ba? Ke kin zo kina gaye, kina riƙe iPhone 13 kina riƙewa, amma kuma ke kin bar mamanki da wayar lobalin. Sannan in an ce wannan waye, kuma mamanki ne fa, jatumanki ne, wannan waye? Ta ce wallahi wata kakana ne ta zo daga ƙauye. In ta ga dama sai ta juya da Turanci. Sai Sai ta juya da Turanci, sai ta gaya ma wannan da yake tambayan, ta ce ai kakanta ne ta zo daga ƙauye. Ita kaka kuma bata sani abin da ake yi ba, da Turanci aka yi, tunda kakan ba ta jin Turanci. Shi kuma wannan kuma sai ya ce sannu sannu. Ita kuma baba, ita kuma bata sani ba, bata san sun lagunce ta ba, wato sun yare ta ba kawai. Sai ita kuma baba an ce sannu, sai ta ce sannu ɗana. Shi kuma yadda bi gefe ce ina kakanki na mai kirki? Sai ta ce ai kaka, ai kaka kullum tana tambayan ka, heɗa ne yarinya. To mamanta ne, jatumarta ne. Ba kyau ku yi amfani da sunan iyayenku, ku yi nuna iyayenku. Wannan shine addinin Musulunci. Kada ku rena kanku. Ina fata an gane. Yin haka ba kyau. Ƙarya, ba a ƙarya da addini, kuma ba a ƙarya da rayuwa, kuma ba a ƙarya ma iyaye. Ga iyayenka ka ce ba iyayenka ba, wannan ba kyau a addinin Musulunci. Don haka shi yasa Allah ya sa doka, ya ce wato ya ce ma Zaidu bin Muhammad, ya ce ka ce Allah ya ce Zaidu bin Haris ko Zaidu bin Sabit. Daga yau kar ka sake cewa Zaidu bin Muhammad, ba babanka ba ne Annabi Muhammadu, amma Zaidu bin Haris ko Zaidu bin Sabit, haka za ka riƙa faɗi. Ina fata an gane. Na haka ku daina canjawa, kuna barazana, kuna irin wannan, ba kyau. Abinda Allah ya sa zaki zama a duniya sai ki zama. Eh, Allah ya sa ba za ki zama ba kuma kowa yanda za ki yi ba za ki zama ba. Allah ya muku albarka. Wata ma dan rainin wayo ma, in an ce waye wannan, mijinta ne fa, suna tafiya tare, mijinta ne. Da ce na ganki da wani kina tafiya, wani dan kuku haka, dan gajere da shi haka. Ta ce wallahi mai mini aikin gida ne. Wai mijinta ba. To menene kuma? Akwai shaidanun mata wanda idan aka zo aka zauna wajen, in suka zo kawaye ne, in suka zo suka sami mata, in suka zo suka same ta a gida ko suka same ta a wani gida, sai su ce dan mu ga wayanki. In an ga wayan, aka ga dan hotonta da dan mijinta haka, ta yi dan hoto, ita ma ta yi dan selfie, ta yi dan soyayya da miji, a ta wannan waye wannan? In ta ce ai miji na ne, sai ta ce kai, wannan ba ku dace ma da shi ba, ai wannan ba class ɗinki ba ne, ai wannan ba ajinki ba ne. Who told you? A mala'iku 50,000 sun zo sun ɗaura aure, ke kina cewa ba mijinta ba? Shaidaniya, ba mijinta ba. Ita kuma sai ta ce, daga nan kuma sai ta yi haka. To can kuma wata rana in ana faɗa da shi, sai ta ce, in tana faɗa da mai gidan, tunda ai harce da haƙori ma na saɓawa, to ran da ana ɗan faɗa sai ta ɗauko labarin waɗannan ƙawayenta, ta ce to in ka ga dama ma ka sake ni ma, ai akwai wanda suke so na, ai ina da abun nan, kai kana tsammani in ba kaddara ba ma me zai sa in aure ka? Akwai mata masu yin wannan magana. Sai ka ji ta ce maka wallahi in ba kaddara ba ma me zai sa? Fa yu'maru bi arba'i kalimati. Mun san akwai kaddara, mun san Annabi sallam ya faɗa akwai kaddara na aure, akwai kaddara na rayuwa, akwai kaddara na arziki, akwai kaddara na mutuwa, akwai kaddara na kowane irin abin da ka sani, ko aiki ko wani abu ko kasuwanci.
Kulla shay'in khalaqnahu biqadar.
Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Allah ya ce kowane irin abu mun sanya wato akwai wato kaddaransa, inji Allah. Haka ya ce. To don haka ku mata ba daidai ba ne. Har in Allah ya sa kin aure namiji, albarka zaki riƙa sakawa. Ku tambayi tarihi, ku tambayi tarihin Sudis, Sudais, Sudais. Sai ka yi haka da bakinka, sai ka yi haka da tajawidi. Sudais.
Sudais.
Eh, in ka ga dama ko ka ce Sadisu kawai, ba damuwa. Eh, Sudais. Ai kaga bakina, kun ga inda yako yawa. Ai waɗansu tajawidi, waɗansu kalmomi sai ka karkace wai ba a shi ba a gaye da.
كافة للناس بشيرا ونذيرا.
Ayya.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah ya ce mun aiko wannan littafin Alƙur'ani mai surori 114, basmala 113. Wannan mun aiko shi ne ga mutanen duniya gaba ɗaya, in ji Allah. Bambancin Bani Isra'ila ko kuma bambancin yadda aka aiki sauran annabawa, iya wuraren su ne kawai. Amma sai dai da yawa daga cikin mutane, da yawa daga cikin mutane, kace me?
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Walakin na aksarar nasu la ya'lamuna. Da yawa daga cikin mutane ba su sani ba. Kuma wannan littafin Alqur'ani mun saukar da shi ne da harshe na Larabci, da Larabci ake karanta shi.
قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يذكرون.
Wannan Qur'ani da Larabci ake karanta shi, ba a karanta shi da wani yare sai da Larabci shi in dai Qur'ani ne, amma alphabet din ana iya yin shi da waɗansu yare kamar yadda na gaya muku.
وإنه لتنزيل رب العالمين.
Wannan Alqur'ani in aka tambaye ka waye saukar da shi, a'a, Ubangiji, Ubangijin halitta shine ya saukar da wannan littafin Alqur'ani.
نزل به الروح الأمين.
Kuma an saukar da wannan Alqur'ani, wanda yake kawo shi daga Lauhin Mahfuz ake aiko shi da shi shine Jibril, shine wato ruhu, wato amin, shine Jibril, shine ya zo da wannan littafin Alqur'ani.
على قلبك لتكون من المنذرين.
A wani wuri ma sai ya ce inna anzalna
بلسان عربي مبين.
Har yanzu dai wato yana gaya muku da
إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Mu muka saukar da littafin Alqur'ani wato da harshe na Larabci don ku hankalta, in ji Allah. Wannan shine littafin Alqur'ani. Allah, mun gode maka. Saboda haka wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sai kuma ya roki Allah, ya ce Allah, ka bani dan uwa wanda zai taimake ni.
واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي.
Allah ya ce Annabi Musa yana roƙon Allah, yana cewa Ubangiji, ina so ka bani Haruna akhi, ka bani dan uwana wato Haruna wanda zai taimake ni. An ce annabin da ya roƙa a bashi annabta ma dan uwansa shine Annabi Musa. Ashdud bihi azri, kuma wato
اشدد به أزري.
Hamzatul wasla ne, wasu suna karanta shi da ashdud bi ko ushdud bi, kun gane? Saboda haka ka bani wato kuma ka ƙarfafa ni tare da ni da shi. Wa ashriku fi amri.
وأشركه في أمري.
Kuma Ubangiji, za mu yi tarayya da shi wato wajen harkokin addini, ka haɗa mu tare kai
كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا.
Kuma Ubangiji, za mu tsarkake ka da yawa, kuma za mu ambace ka da yawa.
إنك كنت بنا بصيرا.
Kuma Ubangiji, duk inda muka kasance wato ya zama wato kana ganin mu Allah. Sai ya ce masa me?
قال قد أوتيت سؤلك يا موسى.
Sai Allah ya ce ma Annabi Musa, duk abin da ka tambaya Allah ya amshi wannan addu'a.
ولقد مننا عليك مرة أخرى.
Ai ko ba wannan ma da kai tambaya ba, ai mun maka baiwa na daban, in ji Allah.
إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى.
Ka tuna musu mana al'ummanka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sanda muka yi ma Annabi Musa, muka yi ma mahaifiyar Annabi Musa, wato muka yi mata wahayi. Wahayin da muka mata shine wahayi ta ilhama.
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه.
Za ku samu wannan labari in kun shiga Suratul Qasasi. Allah ya ce wa auhayna ila ummi Musa. Gashi mahaifiyar Annabi Musa ta haifi Annabi Musa. Ba nan muka kwana baran nan, Annabi Musa an haife shi, da ta haife shi shikenan, kuma ga Annabi Musa yana nan. An ce Annabi Musa baya kuka, shiru. Akwai yara ƙanana jirajiran da an haife su zaka ga ba sa kuka. Kuma ana son yaro in kin haife shi, in baban na kusa, ya zo a karanta mishi. A fiƙiho sunna aka ce to a kira sallah a kunnensa, a kunnensa na ɗaya, na kunnen ɗaya kuma a kira a tada iƙama, kunnen dama a kira sallah. Ba kiran sallah da ƙarfi ba ko jatuma za ta iya yi, ko ainihin wakilin mahaifi. Idan mahaifin ya baki izini sai ki yi, idan kuma shi mijin wato da ke da mijinki za ku yi ku tattauna wani suna ya kamata mu sama wannan yaro, sai ta ce ita ga sunan da take so, ko a sa ma mahaifiyarta, ko ta roƙa alfarma. Shi kuma ya ce a ki yi haƙuri, tunda in Allah ya ba mu, muna tsammani a wajen Allah, Allah zai ƙara mana haihuwa. In ya ba mu sai mu ma mahaifiyarki ko mahaifinki, ni yanzu zan fara yi ma mahaifana. Saboda haka sai su tattauna, to wani suna? Eh, mun zaɓi suna, wato za mu sa mata, za mu sa suna, za mu sa abin nan. Sai ta zaɓi sunan da suke so. Ina fata an gane. Su ce suna za mu sa Muhammad ko Ahmad, kun gane? To mun zaɓa, to shikenan, mun zaɓa, to shikenan. Sai baban ya zo ya ce الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. اللهم صل على محمد وسلم وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم zuwa ƙarshe. اللهم رب هذه دعوة التامة وصلاة القائمة آت محمد وسيلة الوفية وبأس مقاما محمود الذي وعدت إنك لا تخلف الميعاد. Wasu ce a atta a nan za a tsaya. Sai rabitu billahi rabba wa bil islam dinan wa bi nabiyyi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan. Sunan wannan yaro Ahmad. Ko kuma aka ce to ka karasa ɗaya kunnen, sai a juya ɗaya kunnen, ko baka kira a can ba, a nan ɗaya kunnen sai ka sake cewa to kiran sallan nan shaidanu lokacin da yaro zai zo duniya, malamai sun gane cewa shaidan sai ya kwali yaro kwas. In ya kwale shi sai yaro ya tsala kuka. Likitoci ma in bai yi kukan nan ba za ka ga sun juya shi upside down, suna jijjiga shi. In yanya to daidai shaidan shi ko yana upside down zai zo ya mishi kwali, ko ta gefe ma in ya zo sai ya miki kwas. Kila ya kwale ki ta gefe ne, shine kike saba ma miji ma laifi, sai ya miki kwas kawai ba ruwansa, sai ya ce a ta yi kuka, ta yi kuka, shikenan. Shaidan ya ce mun samu customer ta shigo. An ce Nana Maryamu ina shaidan bai kwale ta ba lokacin da aka haife ta, amma kowa in zai zo sai ya kwale shi. To sai ka zo kuma ɗaya kunnen sai kuma ka tada iqama. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamatis salat, qad qamatis salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Kawai shikenan sai ka ce sunan wannan yaro Ahmad. Shi ne kudu ba. To daga nan idan akwai abun yanka sai a jira rana ta bakwai, sai a gaya ma mutane in public bayan sallan asuba kawai a ce I'm very happy, ku taya ni murna, na samu baby boy, baby girl, na samu wato namiji, na samu a'a na mace, a na samu twins, na samu 'yan tagwaye, ku taya ni murna. In akwai dabino ga al'ada a bada dabino, a bada goro, ko ba bayar ba wannan ba laifi, amma in an bayar dole muna nan zamanin warabbuka mun ki noma muna jiran zakka, dole a bamu goro, wallahi dole ku kawo goro duk lokacin ku. Da za mu je mu zauna a yi mu zauna, to kai kawo wani abu, ka je ka samu mun zo kuma ba za ka kawo wani abu ba sai ka kawo. To malamai suka ce idan kana da shi, to rana ta bakwai a gari na wayewa, in hantsi rana ya fito, wato daidai tsilin mashi inda rana ya fi hudu kawai ya fito, to sai a samu abun yanka. Manzan Allah dai rago biyu ya yanka, sai suka samu katon rago ko ɗaya ko biyu sai ka yanka. In baka da shi tinkiya, in baka da shi waɗansu sun ce wai za a yanka akuya. Akwai wanda ya taba tambaya na ma ya ce wai zai yanka zomo. Na ce haba kai ba kai yaro ka za mu yi zomo, ai yaro zai gudu kenan. In zai Olympic zai gudu kenan. Ba a yanka wani dabban daji ko zomo ko wani abu, kun gane ko? A yanka rago mutane akwai iya yi a yi. Duk abin da kake ganin baka damu ba, wani shi ya damu da shi. Wani ma alayya ya taba tambaya na, ya ce yanzu shi zai iya zai je banda bai da kuɗin rago, bai da kuɗin abun layya, ma zai iya zuwa jeji yayi farauta, ya nemo dabba a jeji bush, wato cikin dabbobin daji, yayi layya da shi. A dabbobin ni'ima ne ake layya da su, haka Annabi sallam aka gaya mana, ina fata an gane. To a taƙaice dai idan mutum ya yi wannan, in ya yi wannan, to in mata Allah ya taimake ta, kuna jin maganan nan, in Allah ya taimake ta, in mijin na da abun yanka, za a kai rana ta bakwai.
In mijin bai da abun yanka, sai ya bari, in ya ga dama ba zai kira sunan ba, sai mana ya kira sunan ma mutane, ya ce sunan wane kaza ne, ina tsammanin zan samu abun yanka amma ban samu ba. Sai ka ba ma matan haƙuri. Sati na sama in an samu abun yanka a yanka, in ba samu ba a ɗaga. Sati na uku in an yanka, in ba a yanka ba, to duk lokacin ko yaro ya girma sai ka gaya masa ban yanka hakika ba, in ka samu ka je ka yanka. Abun da yasa na yi muku wannan bayani, akwai matan da wata rana miji yana da wadata, kila ko biyu ne, to miji yana da wadata, lokacin da wannan ta haihu zai zo ya sayi rago ya yanka. To lokacin da kuma kila wannan za ta haihu bai da kuɗi ko waɗansu abubuwa sun cuse masa, conjunction, ma'ana abubuwa sun bullo iri-iri, ga cuta, ga rashin lafiya, dama ya ɗan aje kuɗinsa zai sayi rago, aka zo aka ce sai CS operation, tiyata a cire. To kuɗin da kuɗin asibiti an yi ta jinyanta wata ɗaya kafin ta haihu, to kuɗin da ya aje zai yi ragon sunan, kuɗin ya an lashe kuɗin, asibiti ya cinye kuɗin, sai bai yanka mata ba. Ka san mata da kishi, ai wacce da ta haihu a nan ka je ka yanka rago biyu, don haka ni baka yanka min ba, ka mai da ni saniyan ware, ai wannan daga nan na gane baka so na. A'a, ba haka ba ne. Shi a addinin musulunci yaro yana iya tashi ya yanka nashi ma in ya girma, ina ba ta an gane. Kuma ko suna ne aka yi sunan bai yi kyau ba, malamai suka ce in ka ga dama kana iya canza sunan in ka girma, zaka ce baka so, saboda dalilin da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
Hujurati. Allah yana so a gaya muku, ya ce ya ku inda kuka yadda Allah ne, ijtanibu kathiran min adh-dhanni, ku nisanci zace-zace na daga ‘yan uwanku muminai. Zannu bil mu'minina khairan, ku yi ma ‘yan uwanku muminai zaton alkhairi, ku yi ma makwabtanku zaton alkhairi, ku yi ma ‘yan uwan abokanin harkokinku zaton alkhairi, ku yi ma colleague ɗinku ma'aikata na ofis zaton alkhairi, ku yi ma ‘yan kasuwanku zaton alkhairi, ku yi ma manomanku zaton alkhairi, ku yi ma ainihin wato waɗanda suke kasuwanci su kuke mu'amala da su zaton alkhairi. Idan wani mummunan abu ya fito daga gare su, wannan daga Allah ne. Amma cacci wato bin diddigi sai ka samu laifin mutum, wannan ba kyau. Wala tajassasu, kada ku dinga bincike. Ko akwai bambancin, akwai tajassasu, akwai ta'assas. Jasus shine wato kamar irin aikin da ko gwamnati za ta sa ka yi irin wannan aiki, jasus, kamar a ce ko SS, kun gane, jasus, ko CIB, Criminal Investigation Bureau, waɗannan ana kiransu jasus, ina fata an gane. To jassas shine bincike, kun gane. Akwai ta'assas shine rakubewa, kun gane. Wato shine mata sai ta zo ɗakin ɗaya kishiyarta, ko ta zo jikin windon ɗakin kishiyarta, sai ta sa kunninta ta ce yau zan ji abin da za su dinga tattaunawa da mai gidan, sai ta zo ta kashe kunne tana yi haka. Shi kuma namiji idan yana soyayya, in ya ga dama, in ya zo yana gaya ma wannan, sai ta ce masa to abin da nake so da kai, wallahi ni dai ina ga kaman ka fi son wance. Sai ya ce aha, ai duk ina son ku, ai ba komai. Sai ta ce to ai wance ai na ga kaza. To in shi bai da baka ne, in ya ce ah kai da Allah ki rabu da ita, wannan baki gama ko gaye ma ba ta yi ba, sai ta zo dunkun dunkun slippers daban-daban, sai ta zo kuma tana hura bakin ta in tana magana. To ke kina laɓe kina ji ana cewa kina magana kina hura baki, dole zuciyanki zai ɓaci. Ba kyau, kada ku dinga rakubewa. Shari'ar musulunci ma ta ce in kana shigowa gida ana magana, in ka ji ana magana ka kar ka laɓe, kar ka laɓe, bub ka shiga kawai, ba wani abu, ka ce to Allah ya ji yadda ni wanda na ji, sauran kuma shikenan. Ina ba ta an gane, saboda ba kyau a addinin musulunci. Amma dai wanda yake so ya rakube, in aka ya rakube aka toshe kunnensa da narkakken dalma, to wajen masu cire abun kunnen, to wannan kuma shi yayi jiyo. Ba walda a lahira, kar wani ya ce akwai walda ko akwai iron bender ko a lahira ko akwai abun nan panel beater. A lahira panel beater ma shi ma yana nan aljannan shi ya samu wani wuri ya Ya yi cross leg, ya zauna abunsa, ga matan aljanna suna mishi, ga protocol na aljanna suna kula da shi, suna ba shi haƙuri. Ina zai yi walda? Ina walda tun daga duniya ne. Don haka iya ruwa iya kai, ki yi aikin addini, ki kyautata ma mijinki, mijinki ya ji daɗi, ki samu aljanna, a ji a zauna, ki zama sarauniyan sauran shugabannin matan aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Ba kwa so Allah ya bani aljanna? Allah ya ba mu aljanna gaba ɗaya. To wannan shine Alqur'ani da yake
يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
Allah ya ce a gaya muku.
Na tsallake ne.
Eh, ya tsallake ayan ne, shine yake so ya gyara ayan. Kun gane ko? To abin da Allah yake so ya gaya muku a nan, ku dai abin da muke so, main point, muhalli shahid, shine wato Bi'sal ismul fusuqu ba'dal iman.
Wala bi'sal ismu.
Ku in mutum baya son suna, kar ku kira shi. Wa minhum ya fasik, haka aka faɗa a cikin tafsirai, kamar musamman Raddu Azhan ila Mahallil Qur'an. Wa minhum ya fasik, wa minhum ya shege, wa minhum ya shaytani, wa minhum shaytaniya, wa minhum zalima. Ko kada ku dinga kiran ƴan uwanku zalima, shaidaniya, yar wuta. To ku duba, wannan ba suna ba ne. Ina fata an gane. Tir da irin waɗannan sunaye, in ji Allah. Wa man lam yatub, wanda bai tuba ba, ya daina yin wannan kiran mutane da sunan da ba sa so, fa ulaika humul Hum zalimun.
zalimun.
Allah ya ce za su zama daga cikin mutane azzalimai, daga zalunci kuma sai wuta. Allah ya kare mu. To mu je mu ji labarin Annabi Musa. Ina ce yanzu dai kowa ta gane yadda za a kira sa, za a yi kuɗu ba. Kun gane? Wasu malamai suka ce a cikin fiqh sunna, suka ce idan kun yi wannan kiran sallah da iƙaman nan da ake yi, in kun yi, to in kun yi wannan, to Allah ya ce a cikin littattafan furuwa, duk wanda ya yi wannan kiran sallah da iƙama, Allah zai kare yaro daga wata aljana wanda ake kiranta Ummu Subiya. Wata aljana ne wanda ake cewa aljana mai suna aljana inna. Kun gane? Wato wannan in ka yi wannan ma yaro, Allah zai kare ka. Ina fata an gane. To mu addini, duk abin da ya faɗa ka yi, za ka samu kariya, kuma za ka samu abun nan, wato lada. Duk abin da ka yi na addini, kiran sallah, mai kiran sallah kama ba an ce ma dan aljanna ba ne? Ai duk wanda ya kai shekara 7 yana kiran sallah, in kuna so ku ga dan aljanna, ku samu mutumin da yake kiran sallah ya kai shekara 7. Sai dai mutane da yawa waɗansu suna cewa wai idan mutum yana kiran sallah wai yana yin talauci. Ba gaskiya ba ne wannan magana, kada ku yadda. Wai sai ka ji sun ce wai ka taɓa ganin ladan yayi kuɗi? Ni na taɓa ganin ladanai masu kuɗi mana. Ko a Saudi Arabia, masu kiran sallah na ɗakin haramin nan ai masu kuɗi ne. In ka ji kuɗin da ake biyan su, kai kuɗin kawai in an baka, kai ka zama mai kuɗi har abada. Belle limamansu na Saudiya, kuɗin da ake ba su, in ka ji kuɗin, in an baka har abada ka yi kuɗi. To saboda haka an ce duk wanda ya kira sallah, in mijinki yana tashi yana tafiya kiran sallah da asuba, kai ki hana shi. Wato in ya kai shekara 7 yana kiran sallan nan don Allah, kuma yana kiran sallan nan mai kyau, in yana kiran sallah, to wannan mutumi sakamakon shi gidan aljanna, shekara 7. To akwai wanda zaka same shi yana kiran sallah ya kai shekara 20 ma, wani ya kai shekara 10, wani yana kiran sallah har ya mutu. To don haka ku koyar ma 'ya'yanku su zama suna kiran sallah. Wannan masu camfi ne suke cewa masu kiran sallah ba sa yin kuɗi. Wannan ba daidai ba ne. Ina fata an gane. Kada ku yi haka nan. In kun ga mutane, ku yi encouraging ɗinsu, yaranku su dinga yin addini, suna yin kiran sallah. Akwai mutanen da zaka ga suke wai sai su dinga ce ma 'ya'yansu, kada ku dinga yin haka ba, ayyukan addini, ka taɓa ganin mai aikin addini yayi arziki? Baya yi. A'a, wannan camfi ne, kar ku yadda da camfi. Saboda haka sai Allah ya ce mai a cikin suran mu:
إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى.
Gaya musu mana lokacin da muka yi ma mahaifiyar Annabi Musa wahayi, wahayi ta ilhama. Wahayi ta ilhama, an ce ana yi ma, wato an yi ma kudan zuma wahayi, an yi ma mahaifiyar Annabi Musa wahayi. Bari mu je mu ji wahayin a cikin Alkur'ani. Ga wahayi na mahaifiyar Annabi Musa.
وأوحينا إلى
Mahaifiyar Annabi Musa wahayi ta ilhama. Wa auhayna ila ummi Musa an ardi, mun yi wahayi ga mahaifiyar Annabi Musa, wato ta shayar da wannan yaro.
فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني.
In kin ji tsoro, wato fa iza kifti alayki, wato in kin ji tsoro, fa alqihi fil yammi, ki ɗauke shi ki sa shi cikin kogin yammi. In kin ɗauke shi kin sa shi cikin kogin yammi ɗin nan, ya kuzuhu aduwwul li wa aduwwallah, makiyin Musan da makiyi na Allah Fir'auna zai ɗauke shi. Wa alkaitu alayka mahabbatan minni.
إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Mahaifiyar Annabi Musa, kada ki damu, wata rana za mu dawo miki. Inna radduhu, madda maddatu tabi'i, inna radduhu ilayki, za mu dawo miki da wannan yaro, wa ja'iluhu min al-mursalin. Kuma kun ga kafin abun ya tabbata, Allah ya riga ya tabbatar da shi. Kawai za a ana bata history, za mu dawo miki da shi yana manzon Allah. Malamai sun tattauna. To wahayi ɗin nan suka ce wahayi ga su wahayin, akwai wahayi wanda da mala'ika Jibril ne, akwai wahayi wanda za a cusa maka abu sai ka ji kayi. Wanda ake cusa maka abu kayi shine wanda aka yi ma kudan zuma yadda take saƙa. Wa auha ila nakhli an ittakhizi min aljibal.
وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون.
Allah ya ce ai mun yi ma kudan zuma wahayi. Ka duba kudan zuma, waye gaya mata ta je ta ɗibo fure? Duk wani fure da kuka sani na duniya, in kudan zuma ya sauka, Allah ya bata wani na'ura wanda za ta saka ta kafa a jikin furen, amma kuma za ta dinga tsotsan zaƙin furen har ta cire zaƙin furen, ta yi rizabin a cikinta, sannan ta tashi da shi, sannan ta yi tafiya mai nisa tana hutawa, ta zo ta kawo. Kuma waye koya mata yadda take saƙa? Sai ta saƙa. An ce was was ɗin nan sun koya ne daga zuma, daga ƙwari aka koyi saƙa a duniya, farkon koyan saƙa. Saboda haka shi yasa kuke ji ake towa super was, super Holland, super kaza, was was ɗin nan, kun gane? An ce daga saƙa ne aka koya. Don haka malamai suka ce wannan shine wahayi wanda aka yi ma. Ai ba za ka ce ƙudan zuma, mala'ika Jibrilu ya zo ya ce ma Jibrilu, ƙudan zuma ki kaza, ki saƙa, ka gani? To wannan wahayi ta ilhama ne, ina fata an gane. An ce kuma akwai wahayi kuma da shi Zirƙannaini ai ya ce wa ma fa'altuhu an amri.
وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا.
Ai Zirƙannaini ya ce ban aikata wannan aiki ba, wa ma fa'altuhu an amri, gina katanga, fasa, kashe yaro, fasa jirgi, ban aikata da ra'ayin kaina ba, wato wa ma fa'altuhu an amri, wato sai da umarni. To kenan da wahayi. Shine malamai suka tattauna a wurin, aka wasa ƙwaƙwalwa, aka ce to fa in kana nabiyan fa bi wahayin, in shi annabi ne to da wahayi aka masa. Fa in kana abdan sali, in ya kasance bawan Allah, to fa'ala ala nisahin nabi, an aikata wannan abu ne da harshen annabawa, wato akan annabawa, annabawa kuma suka gaya masa. To sai suka ce dai ilhama ne aka cusa ma Zirƙarnaini, shi ba annabi ba ne. Waɗansu haka suka tafi, wasu kuma suka ce a'a, Zirƙarnainin annabi ne, amma dai sun tafi zance mafi inganci suka ce ba annabi ba ne, bawan Allah ne, ina fata an gane. To a taƙaice waɗansu kuma malamai suka ce to wannan wahayi da aka yi ma mahaifiyar Annabi Musa, mala'ika ne zo sauko ko kuma wahayi ne? Ai kaga mahaifiyar Nana Maryamu, mahaifiyar Annabi Isa, ai mala'ika ya sauka kuma ta gan shi ya ganta, domin a cikin Ƙur'ani ma ya faɗa. Sai ta ce fatamassala laha basharan sauya.
فتمثل لها بشرا سويا.
Sai ga saurayi cikakke, wato ya cike cikakken saurayi, wato sai ga shi ne kyakkyawa ya tsaya a gaban Nana Maryamu. Me ta ce masa?
قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا.
Ƙala, sai ya ce, wato sai ta ce da shi a'udhu billahi ko?
قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا.
Ina neman tsari ga sarki Allah mai rahama, amma sai in ka kasance kana jin tsoro, ka matsa a gabana, bawan Allah.
قال إنما أنا رسول ربك.
لأهب لك غلاما زكيا.
Ƙala, sai ya ce masa, ya ce mata, wato ni jakada ne na Ubangiji, Allah ya aiko ni li'ahaba laki gulaman zakiya, na zo zan baki ɗa tsarkakakke, khalisatan, tsarkakakken ɗa daga Allah. Allah ne ya aiko ni da saƙo, yanzu na zo zan baki. Don haka kina cewa matsa, saƙo ne daga Ubangiji, Allah ya aiko ni, ɗa kuma mai tsarki. Kada ki damu don baki da miji ko don baki yi aure ba ko wani bai taba jikinki ba, za ki aiko, wannan saƙo ne daga Allah. Me ya faru?
قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا.
To malamai suka ce to wannan ai kaga mala'ika Jibril ne, ta gan shi ido da ido suke magana, har lokacin da ta je ma, ta je lokacin da aka ɗauki Isa ɗan nan na Maryamu, za su tafi da ita da abun nan innanta, wato matan Annabi Zakariya, suna tafiya, ai ta ga Jibril ɗin, ta gane shi. Kun gane? So saboda haka malamai suka ce a'a, wannan akwai bambancin wannan da wancan. Ina fata an gane. Wahayi da aka yi ma mahaifiyar Annabi Musa, akwai waɗansu ma da suka ce ma mala'ikan ne ta gani, amma dai zance mafi inganci wahayi ne ta ilhama aka yi ma mahaifiyar Annabi Musa. Kun gane? Allah babu abin da ba zai iya yi ba. Allah muna maka godiya. Sai Allah ya ce ma mahaifiyar Annabi Musa, tunda kin haifi Annabi Musa yanzu idan kin ji tsoro ki sa shi cikin akwati, idan kuma baki ji tsoro ba, inda ba za ki ji tsoro ba, ni Allah zan tsare miki shi, ki shayar da yaron. To sai ta zama very guilty, wato sai ta zama a tsarge kullum, hankalinta baya kwanciya. Shine na baku labarin da suka ba da labari a wannan akwatin, ta je ta samu wannan Sam ya je mata akwati, ya yi sa ta sa akwatin shi, kuma ya je zai yi gulman wannan akwatin, ko ba gaba. To Annabi Musa Allah dai yana so ya bayar a gidan Fir'auna za a rine shi. Ba mu faifayin nan mu karasa.
أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني.
Wato ki ɗauki wannan yaro ki sa shi cikin akwati, in kin sa shi cikin akwati, akwatin kuma ki ajiye shi a cikin kogi yammi. Falyulki, wato in kin jefa shi cikin kogi yammi, wato wannan zai yi tafiya a cikin wannan ruwa da izinin mu. Ya kudhu aduwwul li, wato maƙiyin Annabi Musa, wa aduwallah, da maƙiyin Allah shine Fir'auna, zai ɗauki Annabi Musa. Ga abin da za mu sa mishi, wa alkaitu alaika mahabbatan minni, za mu sanya mishi wani irin wato karamci da girmamawa, wato daga in mutum ya kalli Annabi Musa baya so idon shi ya kauce, yana kallo yana farin ciki. Akwai abin da in kana kallo ba ka so abin ka kauda idonka saboda daɗi. Shine wa alkaitu alaika mahabbatin minni. Mun yi haka ne walitusna ala aini, dan a samu nitsuwan ido. Ina fata an gane. To yanzu ga Annabi Musa an saka shi a akwati, ga shi nan akwatin kuma ya zo. Ta yi ku tambaya yaya? Ai wannan ruwan an yi kofan palace ɗin, ɗaya kofan palace ɗin yana kallon bakin ruwan, ɗaya kofan palace kuma yana wurin dandani. Kun gane? Ran da yake so ya sha iska Fir'auna sai ya zo ya zauna inda kujera a aje mishi yana kallon ruwa. Ran da yake so ya sha iska wata rana kuma sai ya zauna ta can. Ai ƙofar palace ba a yin ƙofa ɗaya, gidan sarauta ba a yin ƙofa ɗaya. Kun gane? Yanzu gidan Balkisa, ai gidan palace ɗin Balkisa ko window kawai, ƙofofi kama wato window kawai, window 600 ne ta gefen inda rana ke hudowa, ta inda rana ke ɓuya window kawai shi ma wato 300. Kaga 300 ta nan, 300 ta can, kaga 600. Haka palace ɗin ta yake. Don haka ashe kenan gidan sarauta ana ƙa'itar da shi ne. To shine Allah yake cewa to yanzu an ta ɗauki akwatin ta jefa a ruwa, ma'ana ta ajiye akwatin a ruwa, ga ruwan yana tafiya sakinan sariban, yana tafiya, akwatin yana zaune kuma akwatin kuma yana tafiya akan ruwa. Me ya faru?
إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن.
Ayya.
وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا.
Falabisa.
فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر
Ya Musa. Wannan shine kisar Annabi Musa wanda yake labarin shi da yawa a cikin Alkur'ani. Allah sai ya ce da aka saka akwatin, sai mahaifiyar ta ce ma annabi, wato sai ta ce ma yar Annabi Musa, ana kiranta Kuthim, wasu suna kiranta Maryam, wasu suna kiranta da suna, malaman tafsiri za ku ga sunayenta. Sai ta ce da aka ce, sai ta ce da yar Annabi Musa, istamshi uktu. Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. Allah kare mu daga sharri masu sharri. Allah kare mu daga sharrin shaidanu. Allah ya biya mu kowa bukatunsa na alkhairi. Wanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ƙara mana lafiya. Allah ka zauna mana da Najeriya lafiya. Allah ka sa mana albarka a wajen karatu. Allah ka sa albarka a wajen karatu. Allah ka sa albarka. Allah ka yi mana kyakkyawan ƙarshe. Wanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ƙara mana lafiya. Wanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Allah ka taimake mu duniya da lahira. Allah ka mu daga sharrin masu sharri. Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ka sa mu cika da kalimatu shahada. Allah ka sa mu cika da kalimatu shahada. Allah ka sa mana albarka. Allah ka karɓi azumin mu. Allah ka karɓi ruku'un mu. Allah ka karɓi sallan mu. Allah ka karɓi ibadun mu. برحمتك يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والإكرام. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.